الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya kai ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da neman musulunci, ya kaddara mana haɗuwa daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka na Millatu Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Kawaji a wannan birni na Kano. To yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1444. Domin ƙara haɗuwa domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda insha Allah muna nan dai a cikin suratul Baqara, za kuma za mu tashi akan aya ta 200 daidai. Na'am, stop.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka kammala ibadar aikin hajjin ku, to fazkurullah, ku ambaci Allah, ka zikirkum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku, ubanninku da kuke ta ambata, au ashadda zikra, ko ma mafi tsanani daga haka. Domin fa minan nasi, akwai daga mutane, man yaqulu rabbana, waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, atina fid dunya, ka ba mu a gidan duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma ko ba su da rabon komai a gidan lahira. Wannan aya, kamar yadda malamai suka yi bayani, ta sauka a dalilin ɗabi'an nan ta Larabawa. Idan ya zamana suka kammala aikin haji, to sukan zo su dinga mai iyayensu kirari, za su dinga ambatar ubanninsu, suna alfahari da iyayensu. To da haka sai Allah ya umarce su da cewa su ambace shi, fazkuruni, aiku ambace ni, fa ana allazi fa'alta dhalika bikum, ni ne wanda na aikata wannan ni'ima a gare ku, wa bi abaikum, da su ma iyayenku. Dan haka wa ahsanta ilaikum, na kyautata muku, wa ilaihim, su ma kuma ni na kyautata musu. Dan haka yaban ko ambatar kira ya zama to ga Allah ba. Kai da iyayenka suka haife ka yanzu, waye ka, waye iyayen? Allah. Ciyarwar da kai da iyayen duk wa yake ci da ku? Allah. Duk wata ni'ima kun ga Allah. To waye mafi cancanta da a kira kenan? Kun ga Allah shine mafi cancanta da a ce ana kira. To sai zama na alfaharin da kirarin sai tafi wajen iyaye, suna ji da iyayensu, kuma ji da iyaye ba laifi ba ne, ba ce laifi ba ne, amma a fanni na ibada haƙƙin Allah nasa nasa ne, haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nasa ne, haƙƙin iyaye nasa ne, haƙƙin yaya nasa ne, haƙƙin mace akan mijinta nata ne, haƙƙin makoci nasa ne. To kowane haƙƙi, wa ati dhullu wannan kullu zai haqqin haqqa, duk ma'abocin haƙƙi abin da ake so a bashi haƙƙinsa, kada wani ya taɓa haƙƙin wani. Don haka a fage na ibada idan aka zo a tsaya a bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, a kira Allah iya kira. To kun ga idan an kammala wannan aikin haji, akwai abubuwa da suke biyowa baya, duk da dai za mu riski wasu ayoyin a gaba wanda suke mana bayani musamman kan ayyamu tashrik, kwanakin nan waɗanda ake zama, wanda su ne rane ko na akalu wa shurbi wa zikirillah. Dama ci ake, a ci nama, a ci nama, a sha ruwa, Sannan kuma ya ta ambatar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ɗabi'ar da aka sanya ya zama da ranar waɗannan ranaku guda uku, ranar 11 da Zulhajji da 12 da 13. To wannan ranar da ta morewa nama da abinci, a ci a sha a tumbatsa, kada wuce gona da iri. Allah ba ya son barna da haka, amma ka ci ka koshi, ka ci kai ma ka san cewa lalle ni'ima ta samu. Allah ya hore muku dabbobi, ya hore muku kun je aikin haji, kun je kun yi hadaya. Saboda haka ku ci ku sha, ku ta godiya ga Allah, kuna ambatar Allah, kuna ta zikiri. Wannan shine abin da ya dace, ba komawa kiran iyaye ba. Sannan kuma yana cikin wannan ɗabi'a tasu, sai su yi ta addu'a suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ai Allah ya ba su duniya. Suna da tsananin san duniya, duniya da duniya da mota, gida, mata da sauran abubuwa da suke ta roƙa. Ay Allah atina ganaman wa iblan wa baqaran, ya Allah muna roƙonka ba mu dabbobi da suka shafi awakai ne, suka shafi abin nan raƙuma, suka shafi sani, wannan shanu, to su suke ta roƙa. Sai ta roƙon Allah kan wannan, ko su ta roƙon irin gingima-gingiman abubuwa hakan nan waɗanda dai za su yi alfahari da su, musamman kasirul mal, ce dukiya ta yawaita. Su dai kawai su baje rayuwarsu ta duniya, abinda suke nema kenan kuma abinda suke buƙata kenan. To babu laifi kamar da na yi mana bayani, a nemi duniya kuma kai rayuwar duniya, amma kada ka manta da lahira, karkar ka manta da Ubangijinka. Ka sani Allah ya umarce ka da bansa da ciyar da wannan dukiyar ma idan Allah ya baka, domin ita wannan dukiya ana sayan aljanna da ita, za ka sai lahirarka da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ba a zama da talauci ko ba a san zama da talauci, shi yasa ake son mutum ya fita ya nema, ka fita ka zama ɗan kasuwa, ka fita ka zama ma'aikaci, ka yi fatauci, ka samo arziki. Da wannan arzikin za ka zo ka ciyar da iyalanka, matarka, 'ya'yanka, duk wannan ciyar da su da kake kana da ladan sadaka. Allah zai baka ladan sadaka. Haka idan ka taimaki makota za ka samu ladan sadaka. Ka zo ka samu dama ka gina masallaci, ka gina al'umma, duk ta inda zai kai wani abu na taimako da wannan dukiya da Allah ya baka, to kun ga lada ne. To da wannan kun ga sai ka samu aljanna. Sannan wannan kuma bai hana saboda haka a sai mota da a shige ta, a shiga mai kyau, ka sai lafiyayya, ka sai dan kareriya yawwa, amma kar ka sai abu don yin alfahari da nuna duniya kai yanzu ka samu wadata ko ka kecere ne ko ka fi kowa. Wannan babu ruwan Allah da wannan. Allah ba san alfahari, eh, ba san alfahari. Saboda ka sai gida mai kyau, ka samu gonarka mai kyau ka saya, ka dinga nomawa da sauran abubuwa, ka je ka yi aikin haji. Wannan dukkan nasu alkhairi ne, kuma duk in babu kuɗi to kun ga ba za su samu ba. To amma su sun karkata zuwa ga neman duniya da buƙatar duniya. Sai Allah ya ce wa malahu fil akhirati min khalaq, to sai dai kuma ba su da wani rabo a gidan lahira. Ba za ka hada ba. To ya siffan mu'mini take so kuma wajen nasu na mu je gaba.
فمنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sai Allah ya ce wa minhum, akwai kuma waɗanda yake daga cikin su, suwa ya'ani almu'minin, wato mu'minai. To su kuma daga cikin su manya kolo waɗanda ke cewa rabbana atina, ya ubangijin muka ba mu fi duniya hasana, a gidan duniya ka ba mu kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, a lahira ma Allah ba mu kyakkyawa, wa qina azaban nar, Allah kuma ka tsare mu azabar wuta. Wannan addu'a ta haɗu kuma ta yi tana cikin jawabin alkalmi, addu'ar da manzon Allah yake ba ta kulawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin wannan addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka sahabbansa suna rikarta saboda ne ta hada gaba da baya, ta hada sama da ƙasa, ta hada ciki da bai. To me rage ma? Ko ita kadai ka riƙe yanzu kake ta yi kullun rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga Allah ya baka mai kyau a duniya, Duk abin da kake nema in dai na alkhairi ne, to wannan ya fito a cikin addu'ar. A lahira duk wani abin da kake nema mai kyau, to ta shigo cikin wannan addu'a. Kaga yanzu ba sai ka zanzanka ba, Allah ba ni gida, Allah ba ni mota, Allah ba ni mata, Allah ka ban gona, Allah ka sa je Makka, Allah ka sa je Ingila. Ko? Amma tun da ka ce fi duniya hasana, a duniya ban kyakkyawa, duk waɗannan ka gama su. Duk sai su shigo, sai ga ganka kai ne a Dubai, kai ne a Ingila, kai ne a Faransa, ko Germany, ina ne, duk inda ake zuwa ɗin sai ga duk Allah ya kai ka, saboda me? Ka samu hasana. Duk da malamai sun yi saɓani su magabata dangane da abin da ya shafi waɗannan hasana hasana guda biyu. Kamar bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa fi duniya hasana, ya ce imratu salihah. Ai a duniya ka ba mu kyakkyawa ce yana nufin mace ta gari. Allah ya baka mace ta gari. Idan ka samu mace ta gari, addu'a ka ta fada. Yace wannan wa fil akhirati hasana, a lahira ka ba mu kyakkyawa, ya ce aljanna ake nufi. Ka samu aljanna ko ai ka gama samun mai kyau. A lahira ka samu aljanna, to ka samu mai kyau. A duniya ka samu mace ta gari, saboda in baka da mace ta gari ba za ka zama lafiya. Duk wanda ya auri masifaffen mace ballagaza bazza'iya, ita ce wadda kalmar ka ɗaya ita sai ta yi ma 12. In ta dinga tararararara yadda ka san fita harsashi, to haka za ta yi ta surutu. Dole ko kana so ko baka so sai dai kai shiru. Sannan ita ce wadda kai da gidan sai tsakar dare, sai dai ka lallabo. Ta wani ba Allah da na taɓa faɗa mana shi, saboda bala'in masifan matarsa, in ya fita dama sai 12 dare. Shi yana wajen abokansa can zai zauna ta hira, saboda in ya shigo gidan ba zai zauna lafiya ba. Ta kullo ta nan, ta kullo ta can, ta sama, ta ƙasa, ko ina bala'i mala. Gidan baya man daɗi. To ran da ya lallabo ya shigo gidan, dama da sanda yake shigowa, saboda in ta yi bacci ya huta. Sai ya sa ku tana bacci. Ashe ta farka, shi bai sani ba. Dan karambani sai ce yawwa wannan masifa ta yi bacci. Sai ta ce Allah kuma ya la'anci wanda ya tashe ta ba. Yawwa. Gani? Da ya lallaba ya shiru, ya yi abin da zai yi tafiyarsa. To amma yanzu mai kai shi ta da bala'i kuma? Ta kaida sai bar masifa kawai ta yi baccinta. Tun da ta yi bacci shi ke. To akwai su irin wannan matan wanda ba a zama lafiya da su. In karo irin wannan to ka da musiba. Kuma kai wallahi ba kai saka sake ta ba. Har alfahari take in ka isa ka saki. Kuma ta zo ce ita sakin take nema saki. Kai ko ba za ka iya ba. Sai dai ka ji ana wannan ta zama matan bala'i, matan masifa. Shi ma san ta zama matan bala'i. To amma Allah ya baka maratu salihah, mace ta gari wadda ta kalle ka ta faranta ma ta yi murmushi mala, sai ka daɗi a ranka. Tana Allah Allah ka dawo, ka dawo ta yi maka mara. Za ka tafi ta ma fatan alheri, Allah ya sa ka dawo lafiya. Tana gudun abin da hancinka zai ji ka damu, tana gudun abin da idanka zai ga ka damu, zai tana gudun abin da kunnenka zai ji ya maka ta damu. Wannan mace ta gari ke. Kai kanka za ka yi alfaharin ka dawo gida, za ka yi alfaharin zama a gida, za ka zauna ka hira da ita. Amma rabi da rabi kai kanka kawai zama kake, amma ba dan kana so ba, ko kuma idan ka fice shi kenan. Da yawa yawa za ku ga mutane sai su tashi daga wajen aiki. Nawa ake tashi wajen aiki ne? Ƙarfe 4 ne ko 5?
Biyar.
4?
Biyar.
5 ko? To, an tashi ƙarfe 5, amma sai ga shi da gidan sai ya shayi, sai ƙarfe 9 yana majalisa. To yanzu gidan da daɗi ya tawo majalisa. Gidan ma fa da ya dawo dama ta riga ta aje masa abinci, ta kama gabanta shi ma yana nan. Don haka ya ci abinci ya kwanta, ko ya ci abinci ya ɗau waya, dama babu hira. Wannan kuskure, ya kamata a dinga samun kyakkyawar fahimta tsakanin iyali ta yadda gida zai samu kwanciyar hankali, kuma da haka ne su ma 'ya'yan za su samu fahimta, sannan kuma gidan arzikin ku ya yalwata, ku samu alkhairi mai yawan gaske. To tunda ai hadisi ne ya gaya mana a duniya kullaha mata'a, ita rayuwar duniya gabaki ɗayan ta jin daɗi ce, amma wa khairu mata'iha, mafi alkhairin jin daɗinta almar'atu salihah. Allah ya baka mace ta gari mana. Shi yasa idan ka tashi yanzu za ka yi aure kai matashi, Tunda kai ne sabon yanka. Wannan abin da yake rudar ku da gashi, hanci, ido, ko tsayi, fara, ga nan duk kun sa sun kwashe man kantuna.
Komai ya shi.
To shi sai fara sai maiya, wai ba maiya ba, wai fara ko maiya ce ta cinye shi ba. To ka gani, kai ka nemo maciji ka kawo shi gidanka ya ta saranka. Yanzu ta zo saboda farinta, kai bayan da ka iya da ita sai dai kai ta haƙuri, ta ta baka wahala, ta ta gasa ka, ta ta cinna ma wuta kala kala. Ba gara ka auro mummunar ba inda za ka zauna lafiya. Ka gani, ta taimake ka kai ibadarka, ta girmama maka iyayenka, ko ta kiyaye maka mutuncinka, ta tsare maka kanta. To ai wannan shine abin da lafiya. Amma shi abin da yake so, idan ya auren ya kwashi abokansa ya je da sun shiga gidan sa kalle ya ce kai, amma matarsa ta yi ta haɗu wallahi. Ko ai ka kashe kanka, tun da wani zai ce yana son ta a cikin su. Me amfanin wannan? Ko wayan ta fito titi wa a dinga ce ai matarsa ce. Har akwai wanda fa matar saboda ta samu tarbiyyar addini a gida, shi irin wannan amarcin sai yana cin angwancinsa, sai ya ce zo mu tafi unguwa. Suna fitowa sai ta ɗauko hijabi, sai ta kima ayyan ta zama mata aure. Duk da ko ba matar aure ba so ake ta zauna a cikin hijabinta, domin abin da Allah ya gaya mana Allah kenan, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ce ka gaya matanka, ka gaya yayanka, ka gaya matan mu'minai, lalle su dinga zamantowa cikin jilbabinsu. Kun ga ba ce aka yi mai aure ko mara aure ba, ‘ya'yan su suna da auren a lokacin? To, da Allah ko suna da aure ko ba su da auren dai su sa wannan hijabansu, su rufe jikinsu, ba a san a dinga ganin jikunansu. Yudnina alaihin da min jalabibihinna, har na mu'minai, da kai ma mumini ne, to yanzu abin da za ka yi matarka sai ka ce ɗauki mayafi ki rufe jikin ki rufe, ki rufe. Haka in matarka kai mumini ne ba za ka ruwa ta ka tafi ka, in yayanka ne ba za ka bari ba matsayinka na mumini ka bar yayanka su dinga fita a haka, kaga ba za ka ba su ba. To su kasance cikin wannan mayafai da wannan shi ya fi maka shagurgiya kawai da ta ɗauko tana sakawa, ai kawai sai kore ta, wallahi ba zai je unguwar da ita ba, in dai a haka za ta fita ba za shi da ita ba. Shi abin da yake so a ɗan yafo ɗan sama kawai shi kenan.
Baya kishin
Da wani kishi yake dama, alhali illa ne wannan rashin kishin. Addiyuf, wanda Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba, duk wanda ba kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Ka barta ta dinga maganganu da mutane, ita ce a ƙofar gida, ita ce gayyato samari su shiga cikin gida, wacce ce tana hira, ta tafi kasuwa, ta je can wai saboda dabara da wayo, haba kanina, haba mai sunan mijina, haba ɗana. Duk wanda ya ganta ba riga ya santa, ba kintsi ba kamun kai, kuma kai ko a jikinka. Ta tafi wajen aiki da zai ta zauna a teburin mai gida, saboda haka ta zauna ta wuni nan ita nata aiki kenan tana taya shi hira. Wannan da hauka ne, da sakarci ne, wannan ba addini ba ne. Ku gyara, wanda yake sai shiga aljanna to sai ya gyara, sai ya kula da matarsa, a yi mata dokoki na ka'ida na shari'a, kar ta keta su, kar ta abin nan ɗinsu, sai ta yi wasu rere da su, kai ma kar kai wasu rere da dokokin da Allah ya dora maka. Ka kiyaye, ka tsare ta, ba tsari irin na baya da ake yi ba, wanda aka mutu a sa kwado a kulle gida, ko a sa kuba ka ji ƙararrab ƙararrab za shi kasuwa sai ya dawo, ba wanda zai fito. A ba irin wannan ba. Gida ne dama ana son ya zama da arife, saboda shi gida ai sirri ne, ba a san duk abin da ya tawo wuf ya fada cikinsa. Duk gidajen Laraba da gidajen Tura za ga rufe suke, yana zo ba sai an buga ba. Masu ƙararrawa su sun sa ƙararrawa, ba sallama sun sa abin sallama ka danna assalamu alaikum ko sannan sai a zo sai a buɗe maka. Wanda yan kwankwankwan su ma suna da ya zai kwankwan ɗin sai a zo a buɗe. To amma kai ka bar ƙofar gidanka hayau, ko maciji ne ya taho yaya ba shi kenan sai sirf. In yan daba ne suka zo suna sare-sare shi kenan hawa ba ya zuwa, amma gidanka rufe ke ba. To har da yake mutane kuma da ya rufe gida sai a ce shi kullum sai ka ce bature gida sa a kulle. A'a, ai dama a rufe ake so gida ya zama. Eh, wannan shi ne sirra. Eh, a sirranta gida ƙwarai, wannan shi ne ka'ida. To kaga shi kin tafiya ne ta unguwa wai saboda ta sa hijabi. To me ne?
A ciki. Dole ta je ta ɗauko ɗan ƙaramin gyale da aka saka kama hanya suka ce. Idan kuka auro 'ya'yan mutane masu tarbiyya, ku gina musu tarbiyyar su ta ƙaru, ba ku lalata musu tarbiyya ba. Idan wannan harba tsalle kake nema, to akwai irinka. Amma kar ka zo kai kwanto, ka lallaba, an zo duk an nemi shaida a kanka, an tabbatar aka ce kai dan arziki ne, dan kirki ne, ai kai mai san addini, ai kullum da kai ake sallah biyar. To amma kuma an zo kai so kake sai kai fafa, sai kai fashion da matarka, sai ta fito duniya wai ta ganta, ka auri mai hanci, ka auri mai ido, ka auri mai iya zuba foundation a fuska. Shi abin da kai kake nema kenan, sai ka burge da wannan. Dan haka ka auro yar mutanen kirki, su sun gina ta akan ɗabi'a da tarbiyya, ta san addini, ta san karatu, tana kwatanta tsarin matan mu'mini, matan sahabbai, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma kai kuma sai ka zo sai ka goge mata wannan handar, ka cewa ba haka kake so ba, har ka gina ta akan tsari mara kyau, ka zo ka mutu ta zama ballagada, baka taimaki iyayenta ba, baka riƙe amanar da aka baka ba. A ka'ida kuma dama abubuwa ɗaiɗai suke kan kai namiji, in ka aure 'yar mutane ka riƙe amana, ke kuma aka aurar da ke abin da yake kanki ki masa biyayya, shikenan. Da an samu wannan fa an zauna lafiya, babu wata matsala. Gani? To da haka bar'atu saliha tana daga cikin abin da hadisi ya tabbatar da ita ce jin daɗin rayuwa ta duniya. To da haka kun ga kenan ashe samun rayuwar duniya da irin wannan ba karama abu ne. Imamu Qatada shi kuma yake cewa fi dunya afiya wa fil akhirati afiya, duniya da lahira ka samu lafiya. Wannan shine fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, kamar yadda ya kawo. To haka dai sun yi maganganu da yawa na waɗannan abubuwa a duniya, samu mai kyau, a lahira ma ka samu mai kyau. To na faɗa mana wannan ba ƙaramar addu'a ba ce wadda magabata suka cafka suka riƙe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta, don haka bata bar komai ba, ta hada komai da komai. Ku dage da yinta, ku yawaita yinta, ko da a cikin sujadunku ne idan kun yi. Saboda haka a dinga yi, ba wai da irin waɗannan addu'o'in da suka zo alƙur'ani ba, alƙur'ani kake karanta lokacin da kake addu'a ba, yawa addu'a kake yi. Da haka ya halatta idan ka sa goshinka a ƙasa, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To Allah da za ga alheri duniya da lahira, kuma Allah ba zai bari ka shiga cikin wuta ba da izinin Allah. Allah ya tsare mu wuta, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ulaika waɗancan lahum nasibun, su suke da rabo min ma kasabu, na daga abin da suka aikata, min alkhair wa du'a, na daga alkhairi da kuma addu'a, wa thawab wal jaza, da kuma lada da sakamako. To mu sani wallahu sari'ul hisab, Allah mai saurin hisabi ne. Karka ɗauka cewa lamarin hisabansa yana dadewa, dandanan lamarinsa yake zuwa kafin kiftawar ido. Wannan hisabin malamai suka ce ai hisabin ya fi kiftawar ido ma sauri, dandanan. Ba ka gani yanzu da sai mota ta wuntsula, idan al'amarin Ubangiji ya riga ya yanke ga abin da zai faru, sai a yi sallama da mutane a nan, abin kunin ban sha'awa malam, ana ta Allah ya tsara hanya, Allah ya kiyaye, sai an dawo, sai an dawo. Ashe malam tafiyar kenan. Allah ya gafarta masa. Kun ga mata akan aiki na alkhairi malam, kawai sai labari aka samu cewa sun yi hatsarin mota, Allah ya karɓi ransa. A jiya ma kun ga yana jin a nan wajen State Road an ce akwai wasu mata huɗu sun mutu, wanda yana jin sun to ko yan ajin gini sai sun taho mota ta kama da wuta, wasu raunuka, wasu kuma sun mutu. Ga jama'a na kallon mota bayan da za a yi ta, saboda duk motar an ce karafanta duk ya dauja, ina za ka taɓa? Ana ji ana kallo bayan Allah. Allah ji kansu ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Ce wata matar sai watso ɗanta ta yi ne na cikin mota ta cillo shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa lalle ka gane martabar iyaye. Duk lokacin da wani bala'i ya faru, to iyaye sukan so kai ka tsira, su su halaka. Sun yadda ba su su tafi. Dan a cikin gari an taɓa yi irin wannan a cikin wata unguwa, kan bene ne ya kama da wuta mala.
Ba ta yadda za a yi su fito. Amma fa ƙarshe iyayen sai cillo 'ya'yansu suka dinga yi ta windo. Su sun yadda 'ya'yan ku tafe a sababban riga, saboda haka a wullo sai a cafe. Amma ba haka iyayen suka mutu, sai 'ya'yan da suka tsira. Wannan ya faru da yawa. Amma sai ka ga ɗa malam ya tashi sai rashin albarka, sai biyo titi ka gan shi malam da Coca-Cola ko da Fanta, ya to yana tankaho yana kafafa, amma babarsa bata sha Fanta ba. Shi bai iya ba, bai san yadda zai tsaya ya ga cewar an samu ba. To baka kyauta ba, baka kyauta ba. Iyayen ne kaɗai suke ƙaunarka? Iyayen ne kaɗai suke san alkhairinka ko samun ɗaukakarka? To ya kamata mu gane, mu ji tsoron Allah. Allah ya datar da mu. Da haka Allah mai saurin hisabi ne, dandanan Allah yake yin hisabinsa, ba wahala. Da ku yi tuntuntuni ku gane Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan lamarinsa da kun fa yakun. Allah ya sa mu dace. Na'am. Azkurullah.
واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah ya ce wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah a cikin kwanakin nan ƙididdigaggu waɗanda aka ƙidaya, aka ƙayyade. Waɗannan kwana akwai ayyamun ma'lumat, akwai ayyamun ma'dudat. Waɗannan ayyamun ma'dudat su ne waɗannan kwanaka na ayyamun tashrik, wato kwanaki na bayan sallah, 11, 12, 13. Ranar da wanda bai tafi aikin hajji ba yana gida, idan za ka yi layya to a cikin, to daga nan la'asar tana yi, in baka samu ba ta faɗi. Sai kuma in Allah ya kai mu, idan kana da rai fa ni'ima, ba ka da rai saboda haka shi ke. Eh, abin da gabatar Allah ya karɓa. To waɗannan su kuma ayyamun ma'lumat. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Wa ambaci Allah a cikin kwanakan nan kayyadaddu. Su ne kamar yadda na bayani waɗannan ranaku na ayyamu tashrik. Faman ta'ajjala fi yawmayni, wanda ya gaggauta a cikin kwanaki guda biyu, fala ithma alayhi, babu laifi a gare shi dan ya gama zamansa na garin Mina, wato ya yi jifansa na kwana guda biyu, to da haka sai ya tattara ya taho, wannan bai laifi ba. Man ta'akhkhara, haka wanda ya jinkiri shi kuma ya ƙara kwana ya kai rana ta uku, to shi ma fala ithma alayhi, wannan shi ma ba shi da wani zunubi a tare da shi. Liman ittaqa, wanda zabi ne ga wanda ya ji tsoron Allah ya zaɓa ya tika ya ɗauka abin da ya masa. Don haka kaga al'amari yana hannunsa na abin da yake ganin cewa ya yi masa daidai. Wannan ba zai manto ba laifi ba, kamar yadda Allah ne ya tabbatar. Idan mutum ya je aiki hajji zai gani, zai ga wasu suna Allah Allah, ana yin kwana biyu kuma zabar su kamo hanya su taho garin Makka, kuma za a ci gaba da samun walwala. Tun da cewa kun ga ba abin da za ka yi daga wurin kwana sai dai ɗan lekowa da za ka yi don ƙofar tantin. Ga ɗan yi kalle-kallen da za ka yi. Masu karanta Alƙur'ani suna nan suna yi, masu zikirorin suna yi, ba ka yi wani abokin hira da sauransu. Amma aka da garin Makka ga kantuna za a yi ta shiga kanti, kasuwanni, wani ya ce ma ya da mijin da ya tafi ina. To a lokacin da ake wannan zaman kun ga babu da dan nan ake son ka zauna kuma ka ci gaba da ambatar Ubangiji ɗin nan. Shi ne na faɗa mana wajen jifa idan aka je akwai kabbarbari. Haka kowace sallah ta asuba, ta azhar, ta la'asar, ta magariba, ta isha, kowace a bayanta akwai wannan kabbarbari da za a ci gaba da yi kamar yadda mazaunin gida shi ma yana yi. To haka su ma a wannan ayyamu tashrik din, wannan ranakun da ake ci a sha a ci nama da aka to kuma kar a manta da ambatan Allah, sai a ci gaba da yin wannan kabbarbari. To wanda ya so shi ne sai ya gaggauta wajen dawowa da kwana biyu, wanda ya so sai ya jinkirta shi kuma sai ya ƙara. Idan haka ba wanda ya aikata laifi, ba wanda ya zunubi, ba wanda ya sabo daga ciki.
Duk wanda kai ka yi daidai, eh, babu ne. Sai Allah ce wata Allah, lalle ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wa alamu, ku sani, annakum ilayhi tusharun, ai zuwa gare shi za a tashe ku gaba ɗaya. Da haka idan mun riga maka mutu, to za a tattara mu a ranar alkiyama. Saboda haka bai jaze ku bi a'malikum, sai ya muku sakayya da irin ayyukan da kuka aikata. Wanda yayi man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Alheri kai kayi sallah, kayi azumin, ka samu kuɗi, kayi zakka, ka samu kuɗi, ka tafi aikin haji, kayi taimakon, kayi sadaka, ka kyautata, ka zauna lafiya da mutane, kayi haƙuri, kayi abuwa, to ranar ba alheri ya samu, ba ka gallaza mutane ko faru kowa ba. Amma idan ka bi kai ne sata, kai ne ƙarya, kai ne yaudara, kai ne zina, kai ne caca, kai ne haɗa wannan da wannan husuma, kullum rigima, mutane har tsoron sharrin da suke. In an ganka ko ya ake nan za a ce ga mugun nan, ba zan kauce masa. To wannan sharrin da kai shi ma kanka ɗauka Allah ya mata. A'a, la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ku ɗauka Allah marafani ne dangane da abin da azzalumai suke aikatawa. Ai Allah yana musu jinkiri ne zuwa wata rana da za su zo ido ya rena fata. Ga ido mala ya kada ya jaja wurin an zo gaban Allah, to me za ka yi? Ba abin da ka isa. Kai wani ƙarfi ma ke da shi? Ko gaban alƙali na fa kana kallon a ga kai mutum sai ga jikinsa ya yaushi ma. Nan gaban ɗan sanda da an kai ka sai ga jiki ya yaushi ko da zuru zuru ba. To ina san da yake cewa duk ba uban da ya isa, ko ba ka suke faɗa ba ne, ba uban da ya isa. A'a, akwai yan sanda, ko ba ka ba? Da ya je gaban sai lawas, ba ma ɗan sanda ba, wajen gaban ɗan kujerar ba, ko ba ka ba? Sai gan shi ya yi lawas. To a shi na kai ka cika baki uban kowa, wannan rashin tarbiyya ce. Yanzu ya je gaban alƙali, saboda haka ya yi lawas, alƙali ma da sai baya mari, baya duka, ko? To amma kare na kotu ai malade, kare na alƙali ai malade, ka yi cuta, ka yi zalunci, alƙali ya maka hukunci, to sai yau rena fata. To kawai kana da damar da za ka zauna lafiya. Duk wa'azin nan da ake ba ka zauna lafiya ne. Gane ta bakin bahaushe ce a ɗauka yawo yadda Allah ya ɗauki annabi, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu su ma ko za su mutu. Dan haka lashe masu yi maut. Wani ya yi dariya saboda wani ya mutu aikin banza. Ni na mutu da safe ya ƙyale da dariya, ya ce a ya ce shi ke nan. To kai ma da azar rayu sai a ce an fasa hoton ka, kai ma ka bi sai mu haɗa ta. To kaga me da kuma da dariya saboda wani ya mutu? To saboda haka mu ji tsoron Allah. Ana mana wa'azi domin mu hankalta, mu gyara, mu je mu samu kyakkyawan sakamako. Akwai rabo da tanadi da Allah mana. To dan haka Allah zai tara mana ranar alkiyama, kuma zai mana wato wannan hukunci a ran alkiyama din dangane da dukkanin abin da muka aikata. Za ka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye da.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Allah ya ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane man yashtari nafsahu, wanda yake sayar na au to na nan da yabo. Eh, wa minan nasi, akwai daga mutane man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, wanda sai zai zo ya dinga kawatar da kai, maganarsa tana kayatar da kai saboda iya magana. Magana ake ta munafikai, sun munafiki ba wanda ya kai shi daɗin zance. In ya zo ya zauna a kusa da kai, ce wani barka ne, ya ce yau ba ce kaga da sai yanzu ko ya ce ya barai ba ya aka ya ce haɓa ai labari na samu maka Allah ko ya ce billahi la ilaha illa huwa, shi shugaban mutanen nan ba ƙaramin takidi suke maka ba. A yau na je cikin su ma da dai kwanci a har rikodin da yau ya je ya yi ta jan mutane da zance, saboda haka ya yi rikodin ya dai wayar ya zo ya kawo billahi la ilaha illa huwa illa bai mutanen nan sai kai maganin su, idan ba kai maganin su ba za a rauna lafiya ba. Da mu yi kuma da zai koma can in kaji kuma nasa zancen kuma sai ka ƙara mamaki. To haka Tsarin munafunci, balle ko munafukai na addini wanda su musuluncin suke wa zaman ƙasa. Idza ja'aka al-munafiquna qalu, ko sun wani baki za su yi nashhadu wallahi tallahi mun shaida innaka la rasulullah, wallahi kai manzon Allah ne. Amma Allah ya shaida haka, amma wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Munafikai ƙarya suke yi. Wai za la kullu zai amanu qalu amanna, amma wai za khalu ila shayatinihim ya suke faɗa? Qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ce wallahi ka share su da sun haɗu da wace ba mu'mini ne ba, kuma mun yadda wallahi tallahi ai muna tare da manzon Allah, alqur'anin nan ai shine kyakkyawan zance ba. To sun iya lankwasa murya da daɗin zance, amma ba da sun koma wajen shedanunsu ce a wai da kun gama tare da su, kun ɗauka tare muke, wallahi isgilanci muke musu, kada labarin su kuma dama da biya wasu dama dama suka ce bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. To suna lallabuwa zo samu annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka su dinga masa irin wannan zantattaka wanda yake na ban mamaki ne, zance ne wanda yake zai ɗauki hankali. An ce akwai wani mutum da ake kira al-Akhnas bin Shariq al-Qadr, wanda aya ta sauka akan saboda an ce ya yi takhnisin mutane a ranar Badar, nan da aka yi Badar kusan mutum 300 ya koyi. To yana da wannan tsiyar, idan ya zo yana zance a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai daɗin murya, akwai kwantar da kai, kuma zai dinga bayyana da musuluncinsa karara. Ya sai ga ya wallahi ni uhibbuka, wallahi na ƙaunar ka, yana son ka, kuma sannan ga rantsuwa wa ya dubu billahi ala zalik, ya ta rantsuwa da Allah akan haka. Amma wa kana munafika, munafiki eh, amma sai ya zo ya dinga kusantar majalisun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya makale ya zauna da ma faɗar rahoto, yana son ya daɗa abin da zai daɗa. Idan ya koma can ma ko bai sake daɗo wani abu saboda aka zo da shi. Irin su ne masu cewa sun yi imanin, sun yadda, sun zo sun zauna, to amma suna cin dunduniyar musulunci. Duk abin da aka faɗa to sai su yi sauri su je su gaya mushrikai, shirkai mutumin kai na ya shirya ku, ko da yaƙi za a fita, saboda jin tsoron sharrin sai ta kai ga Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza hikima. Idan za a yi gaba sai a ce yamma za a yi. Su sun tafi sun ba da labari da an tashi fita kawai sai dai su ga an yi gabas. To da sun gaya musu, ku je ku tare ba gayi nan ga can inda zai munafiki bai ji daɗi ba. Har ka yadda ko a cikin al'umma a kalle ka ce kai ne munafiki. Idan na kage ne ko na sharri ko dan saboda kai akan gaskiya kake, wannan kare da ne kare da ne za ka ga ana munafiki munafiki. A Allah ya san kai wa munafiki ba. Da sannan kuma sai Allah ya karya su kai, sai Allah ya raga. Suna zaune Allah zai ta cici ba ka sama, suna ta mamaki, sai kuma Allah ya kawo maka su kaskantattu har gaba kuna dan wata rana. Amma in ka san ka ɗauki ɗabi'a ta munafunci, wato dama ka sai wa kanka wasu, don duk wanda ya ganka tsoron ka yake kuma gudun ka yake. Ana samun irin wannan ɗabi'a ko da zai zo zauna tare da al'umma, amma kuma abun babu kyau, abun babu daɗi. Wata rana kuma irin wannan sai ce musulmai kyau. Cikin kiristoci ne aka samu wani, suka tattauna suka yi mitin, ya kamata a gane mai musulman da suke yi ne. Shi wannan musulman sai su zo, ka san a kodan da su sun ɗauka masu jin da ake wani mitin ake yi, duk da mun sa su kan ba a ƙasa, wai tattauna ake, wai kar mu bari wasu biyu. Shi da su wanda ya biya wannan kai in muka tashi sai a yi kaza, sai a yi kaza, da Allah kai shirman wani ya zo malam ya shiga cikin al'ummar nan yana zaune, ba musulmi ba ne, amma ka ɗauki tsawon lokaci da shi. Kusan ƙarshe sai da ya zama ɗaya daga cikin shi ne sakataren kwamitin masallaci ba, sakataren kwamitin masallaci komai da shi ake. Amma da yake Allah ya dubi zuciyar waɗannan musulman, kuma Allah ya yi Allah sa, sai Allah ya shirya da shi. Saboda haka ya zo ya musu aiki, sai Allah ya mai da shi musulmi. Da kansa ya ba su labari ya ce gaskiyar magana ni ba musulmi ba, na zo wurin ku ga abin da ya kawo, ina son mu gane me sirrin ku, me kuke yi, saboda an ce yaƙi Ɗan yaudara ne. To amma kuma na zo sai daga irin alheran da kuke da shi. Shi yasa ake son kullum musulmi, musulmi wallahi ɗabi'ar ka gyara ta, saboda ɗabi'ar ka za ta taimaki wanda ba musulmi bai shi. Dole yanzu a tsarin kasuwanci kawai saboda kyautatawa a kasuwar da ake yi sai ga shara shigowa. Ranar yanzu wani bawan da yake gaya mu, ya ce ko na san Jaiz Bank yanzu da yawan yawan waɗanda ba kiristoci ba duk akawun ɗinsu yana can wurin. Ya ce ko ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce kaga dai ba wai banki ne na musulunci 100% ba saboda tsare-tsaren da dokokinmu suke kai. Ya ce amma ya ce kaga su riba suke bayar, saboda haka ba za su yanki naira ɗayan ka ba, ba abin da zai sa su ci maka. Kuma idan kuɗinka ya kai daidai lokacin da ake raba riba, to riba ka za a ɗauka ba, ba zai ki wannan. Kun ga adalci ne na musulunci, kawo kuɗinka mai kasuwanci, sannan mu zo kuma mu raba riba, kowa a bashi haƙƙinsa. Kun ga wannan da daɗi, me ya kai su can? Sha'awa da abin da ake na addini. To shi yasa a komai duk mu'amalolin wallahi kusan addini. Addini shi yake da kyakkyawar ɗabi'a, shi kyakkyawa halaye. To mu zama tun masu irin wannan. Da aka kewa mutum ka kyautata masa, ya bar ajiyar kayansa ko ya mantuwa ya je ya dawo ya tarar, ta yi kima, ta yi daraja. In ba musulmi ba ne yanzu nan sai ya sha'awar yanzu kai saboda Allah haka halin ka yake, sai ci ai addinin mu ne haka, ai addinin mu ne ga mana ya ba zai yarda da addinin ka ba. Ai da gudu yanzu da ka kai karuwa ta samu, kai kuma alheri ya same ka, tun da kai ne sarki, kai ne sarki. Allah ya sa mu dace. Saboda haka za su zo suna masu daga mutane waɗanda zantukan su ke ƙawatar da kai a cikin rayuwa ta duniya, kuma sannan su dinga rantsuwa da Allah akan abin da yake cikin zuciyarsu, amma wa hu aladul khisam, amma ba su ne masu tsananin ƙiyayya gare ba sa ƙaunar mutane, ba sa son ku ko kusa ko alama, amma za su makale su dinga nuna cewa ana tare. To wallahi ba tare ake ba. Allah ya sauke. Da mu je gaba.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Wa idza tawalla, idan suka ba da ba su afil ardi, sai su je su kutsa cikin bayan ƙasa da yufsida fiha, domin su yi barna a cikin ta. Dama ba mutanen kirki ba ne, an bayyana da bayanan su ga irin halayyar su ga yadda suke. Da haka da sun tafi bijirewa suke, sai su ɗauke kai daga alherin da ke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su tafi kuma yanzu sai barna, ba su da aiki sai lalata al'umma. Yufsida fiha, domin su yi barna a ciki, wa yuhlika al-hartha wan nasl, kuma domin su halakar da gonaki da irirrika da ake musu. Da haka suna samun dama a bayan ƙasa ko su zama shugabanni, to amma ba abin da za su yi, ma'aikatar gona sai su lalata ta, gonar su duk wani aiki na alheri da wani tallafi da ake samu duk sai su bata shayar. Sannan haka zuriya ita ma sai a zo a yi tabbin al'ummar sai ƙwaya sai ganye duk kayan maye mana sai a ba su dama su shigo su ci abu. Irin waɗannan mutanen mutuna shi yasa ko a zaɓe ake cewa kada ku zaɓi mutumin da zai zo ya cutar da ku. Allah baka hankali, ya baka ilimi, ya baka tunani. Ya za ka zaɓi mutumin da ba shi zai tunanin ya gyara ɗabi'arka da halayyarka ba? Da kansa ya sai makami ya ce ungo, da kansa ya baka kuɗi ya ce je ka, ya san me za ka saya. Wani kuma da kansa ma ya zo da ƙwaya ya ce gashi je ka. Kwanan nan aka gama zaɓuɓɓuka. Duk wannan abun ba labari ba ne, laisar khabar kan mu'ayyana. Ai gani ya kore shi. An yi abubuwa da yawa wasu mara daɗi. To dole yanzu ne ƙoƙarin yadda za mu gyara tsarin zaɓen shugabanni. Mu dinga zaɓen shugabannin da in sun zo ilimin mu zai gyara, harkar gonar mu za ta gyara. Wannan kwakwalen za a gyara su, addininmu zai samu yanci, zai samu yanci. To wannan shi ake so. Kowa zai fita kasuwa lafiya, tsaro ba matsala, komai ba matsala. Ina fatan mun gane. To wannan shi ya kamata. Kada mu biyo 'yan duniya waɗanda za su zo su ruɗi mutane, saboda haka ba su da aiki sai dai tarwatsa al'umma. To La yuhibbul fasad. Sani shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala to baya san dukkanin wani abu na barna, in dai barna ce Allah baya son wannan. Dan haka mu ma mu kyamaci barna. Barna ba ta taimako mu, ba ta daga darajar kowa, sai ta rubuta kowa. Duba ka gani, in mutum mazinaci ne, ka duba ƙarshe sai ya rasa kwarjini a fuskarsa, mutuncinsa duk sai ya rasa shi, kuma sai ya asara kuɗinsa, kai talauci ya shirya masa inda yana zina, inda yana zina, saboda nan kuɗinsa duk zai kare ba da aikin banza, ko ba zai daraja a idan kowa ba. Sai ya zo yana ba da shawara, ana abin da nasa ba a fasan ba yana yi, amma saboda yana yi to ta ja masa musibar, ta ja masa da za a zo a zauna. Saboda haka duk abin da zai da ya motsi sai gane kyanarsa, mutane ba sa ganin sa. To wannan abin da kaje kake ya koyi shi ya ja maka, sai zama na baka da mutunci, baka da kwarjini, baka da kima idan al'umma. Da aka ji tsoron Allah ko a bayyana ko a ɓoye, mutane kowa ya tubar wa Allah. To lokaci ya cin mana, za mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai idan Ubangiji Allah ya kaddara mana ganin gobe da rai da lafiya, insha Allah sai mu dora daga yadda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai da shi ne daga Allah, Allah ba mu lada, da kuskure kuma ina roƙon Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya kai mana zunubanmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka karɓa ya kama ka cika mana burin mu na alkhairi, ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira, ka tsare mu azabar wuta. Ya Allah, ka cika mana, ka biya mana bukatun mu. Masu neman alkhairi Allah ka ba su, waɗanda suke neman mafita akan wasu matsaloli nasu na rayuwa to Allah ka fitar da su. Allah ka ba mu wata mu alkhairi da ɗaukaka. Allah ka samu dace duniya da lahira. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.